Masu kallon mu, ga mu tare da Sarki Ali Kanin Bello a wannan jiha ta Ogun, yayin da aka gabatar da wasan ƙasa, wato wasa na ƙasa da ake gabatarwa a nan garin Ogun, wato National Festival kenan, inda Sarki Ali Kanin Bello ya buga wasa na dambe nauyin 100. Kuma jiya aka buga final tsakaninsa da wato Dogon Koko Besse wanda ya wakilci jihar Katsina, shi kuma Sarki Ali ya wakilci jihar Kano. Sarki Ali, barkanka da wannan lokaci, ga mu a jihar Ogun.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya na faɗin Najeriya gaba ɗaya, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Sarki Ali, kayi wasa jiya na final. A wasan ka na baya kayi wasa uku inda duka ka samu nasara. A wasan ƙarshe wanda kuka buga final da Dogon Koko Besse na jihar Katsina, kai kuma kana wakiltar jihar Kano, Allah ya ba Dogon Koko Besse nasara. Akwai wani sako da zaka miƙa wa al'umma, musamman 'yan jihar Kano da kuma mai girma gwamna?
To, da farko ina wa Allah godiya da Allah ya ba mu wannan nasara, bayan mu ba ne, ba iyawa mu bace, yan Allah ci. Shi Allah shi ka ba da nasara. Kuma da samu da rashi don hannuna na Ubangiji. Alhamdulillah, mun zo mu biye jihar Kano yan dambe. A cikin yan damben mu guda uku sun samu gwalagwalai, mutum biyu sun samu silba. Wannan ma sai mu wa Allah godiya. Ko jihar da ta ba su samu komi ba. To wannan muna wa Allah godiya, muna wa jama'a da na tayi mu da addu'a godiya. Jihar Kano mun taho ba mu taɓi ba, mun samu. Don wata jiha ta taho ko abin da ba su wata samu ba. To wannan ma wata babban nasara ce wadda Allah ya ba mu, sai dai mu wa Allah godiya da Allah ya ba mu wannan nasara.
Ka samu silba, wato mataki na kusa da gold kenan. Na san kila a Sarki Ali yana da wani sako da zai gaya wa 'yan wasa, musamman wanda suke fafata dambe daga nauyin 55 zuwa nauyin 75 zuwa nauyin 85 har zuwa nauyin 100. A matsayinka na sarki, wani sako za ka miƙa musu 'yan dambe?
To, abin da ka so 'yan dambe su gane, wannan wasa idan ka zo wasa ce ta jiha da jiha, wanga ya wakilto ga jiha, wanga ya wakilto ga jiha. To sai ka tsaya ka yi mai da hankalinka, ba wai ka yi wawanci ba ko ka yi rashin da'a ko tarbiyya. A abin da aka so ka yi biyayya, ka yi ladabi da biyayya, kuma ka mai da hankalinka da abin nan da ka zo nema, sai ka ga Allah ya taimake ka ya baka. Amma ka zo kana son abu kuma ka zo kana ta cin mutunci, kana cin zarafi, wa kake? Ai ba a haka nan. Bakin duniya da ka gani lalle ne, in na wani bai kama ba, na wani zai kama. Amma abin da ka zo yi, ka tabbatar da abin da shi ya kawo ka, ba wai yaya ta kawo ka ba. Sai ka samu abin da ka so daga farko, daga in ka samu abin da ka so, to daga baya komai za ka yi kana iya yi. Amma yan damben mu ina son su mai da hankalin su, dan an ka zo da wasa ka cire wani abu, ka tsaya ka kwantar da hankalinka. Wani rashin mutunci da wani rashin da'a duk ba nawa ba ne. A yanzu duk abin da aka yi yanzu a duniya an samu damba ido. Duk abin da za ka yi ka ji an ce dambe, duk abin da za ka yi ka ji an ce dambe. To kaga abin da yan dambe mu kai, ya kamata mu kuma mu san mutane, mu zama mutane, mu zama na ƙwarai, mu zama yadda kowa yake haka muke. Sai ga duk inda mun ka zo ana mamarin mu, tunda ko da muka gani yanzu ba yankan wasa ta himu jama'a ba, muna da supporter yadda baka abin gaba. Tun yanzu mu muka yi kadiba jaha jaha kowa ya zo. Amma in baka da da'a nan, wani zai ganin ka, ai wani bai da da'a, ai wani bai da mutunci, wani bai, kaga misali kuma kai da kai, amma saura za a cewa gaba ɗaya. To ni ina roƙon ƴan damben mu, dan Allah dan Annabi, duk inda mun ka taimaka zan masu da'a, masu tarbiyya, masu mutunta na gaba gare mu, wanda adda Allah ya ba girma a bashi, shi kuma yaro ya kama gama zama ne na yaro, sai ya ga an kai wannan ka rabu da duniyar lahiya.
Sarki, ba wannan ne karanka na farko zuwa wannan wasa na festival ba, ka zo wasanni na festival da dama. Ya ka kalli irin tarbiyya ta 'yan dambe musamman a wannan lokaci? Ka gamsu da irin wato ɗa'arsu a wannan lokaci?
Gaskiya ni ba duk festival ɗin da muka zuwa ba mu taɓa zuwa damban da an kai rashin ɗa'a irin wannan nan ba. Domin Allah, duk abin da aka yi jau akwai 'yan damban da sun ka ba mu kunya, sun ka ci mana zarafi, sun ka kayan mana da mutunci, suka so su zama mana da mutunci na dambe. To kuma muna roƙon Ubangiji Allah ka shirya mana su, suna da niyyar shiryawa, in ba su da niyyar shiryawa kuma Allah ka dakatar mana da su su bar dambe.
A matsayinka na sarki, wanne hukunci kuke ganin za ku ɗauka game da irin wannan rashin ɗa'a da ake zargin wasu 'yan damben suna yi? Akwai wani hukunci da kuke ganin za ku dinga ɗauka ga masu irin wannan rashin ɗa'a?
Ganin sun kai an yi, ai manyan mu sun haka sun yi, sannan su sun kai. Kai babba in baka yi ba yaro ya sai yi, bai isa ba. Manyan mu sun ka fara ganin sun yi, sannan su yaran sun ka biyo sun ka. To don haka kai babba ka isa kawo yaro hukunci. Kai rashin da'a na gani, ni kuma ni yi. To rashin da'a mi za ka yi man? Wai hukuncin mi za ka yi man? Amma inda a ce manyan ba su yi rashin da'a ba.
Yaro yana da damar da za a hukunta shi. Kamar yanzu dangance da wannan yaron da ya buga ma wani ici, in bai ga da wani ya zo ya bugi tebur ya yage takarda ba, wallahi ba zai je yi ba, ko biya ne akai. To amma shi ya rashin da'a, yaro ya je ya yi, to hukuncin za ka wa yaro kai matsayinka na babba? Sai dai a yi hankuri, su manyan su daina abin da suka yi, sannan su kuma yaro sun gani ba za su yi ba. Don inda manya ba su yi ba, wallahi yaro ko biya ne aka bi sai je ga teburin shugaba, wallahi ka wai ka buga mai sanda, bai yi ba.
To kuna ga za ku yi gyara nan gaba?
Za su da gyara su manya.
Kai matsayinka na sarki.
Ni matsayin na sarki, misali yanzu abin da ka so gane, ni wasu na sarki nake, ina sarki, ban sawa a yi, ban cewa ban sawa a bari, don baka da mutunci ga ma'yan damban naka. To baka da mutunci ga nan, to wa za ka hukunci? Sarauta ce ɗaya ce, kana sarki, sarauta ga ba wani abu aka baka ba, baka ne ka baka da ice zaka dan dambe, baka saka zaka ce dan dambe ya bari ya bari ba. In ka ga dan dambe ya baka, sai dai in ya kafa ƙarfin sa dole ya baka. To manyan sun ga suna yi, to kai dan an yi ma sai ka kiyaye. Abin da ya kamata kai dan in ka zo kana matsayin ka na babba, to ka ja mutuncinka da jihar da ka zo, sai ka kira 'yan jihar ka, ka fahimtar da su. Alhamdulillah, jihar Kano mun zo mu biyar, gurma da guda, kudu guda, arewa guda uku, kuma alhamdulillah suka ba mu haɗin kai. Don ina jagora, lalle sun bani abin da nika so, saboda in na nuna musu nace ban son abu ba za su bari. Wani ka bari ba za ka yi ba, in za ka je wani nice ma kaka je ba za ka ba zai je ba. Kaga wannan na ji daɗi. Ko mun ka zo kuma Allah ya taimake mu, mun ka haɗa kan mu, ko mun ka je ko mun ka samu abin da muka so. Ni alhamdulillah na ya zuwa so uku yanzu, zuwa na huɗu annan, kuma duk je sai na ciwo. Wannan Allah bai ban nasara ni ci gol ba. To amma su da Allah ya ba su ji daɗin kamar ni ci, saboda sun karkaro mun mutunci na. Ka gane, tunda da gwal da silba ai kama a ce an baka kyauta na ɗaya, an baka kamar irin ₦1,500 ne, kai an ga ₦1,000, kai ga 500. Ka gane? To wannan sai kawai Allah godiya. Wani ya zo ma gudan ƙato na bai ci komai ba.
Wata jihar ma ba abin da ta
Yawa, akwai jihar da bata ci sai dai tara. To kuma mu alhamdulillah an ka girmama mu, an ka ce jihar Kano ta yi da'a, saboda mu duk dan wasan mu ba wanda ta yi jiwo ko mangwaro haka, ko ya ce mu dan wasa haka. Ƙarshe ma kana ganin akwai Alasan da ya wasa, runguma abokin wasa ta yi, sun kai dariya, sun kai wasa dariya, sun ka wuce. Eh, mage ma yaro ya zo duka ya ba shi hankuri, an ka zo an kai wasa da dariya an ka wuce. Sabon gundumi haka an kai wasa da dariya an ka wuce. Kuma ga gurma da gurma ne, ni zo ni yi, kuma yaro ya zo yana bani hankuri, ce kakka damu, wasa ce, wata rana sai labari, wata rana ba mu ba ne, wasu ne. To alhamdulillah, inda a ce ana samun ire-iren su, to duk inda ka zo ga wasa kana samun ɓanna gurbi. To ɓanna gurbin da ka gani kuma ba su da yawa, ko ba gane ba? Sai dai muna roƙon Allah Ubangiji ka shirya mu.
Me ya sakonka na ƙarshe?
Sako na ƙarshe, abin da ka so ga jama'a, dan Allah dan Annabi, da ƙungiyoyin dambe, da 'yan kallon dambe, 'yan kallon iyayen gidanmu masu kallon dambe, waɗanda an manyan manyan ga harkar dambe, da su kuma ƙungiyoyi su tsaya su haɗa kansu. Wallahi in dai ka suna haka, wallahi tallahi ba a yawa ko hukunci. Kada ka ce wai kai ni ina Gurmaɗa, ko wanga na Jamus, ko ni ai wa ƙungiya Gurmaɗa ta, ko a'a wanga mai gidan nan ban bakude na a'a. Abin da aka so ku haɗa kanku, in kun haɗa kanku za ku wa mutum bulala da duk wanda ya so ya karkarta ba zai karkarta ba. Amma yanzu ni misali na to na ce ni bakude nake, na nuna isa, wancan ya ce baka isa ba, ya za a yi abin ga? Ni abin da ka so da su, su haɗa kansu, su zama tsintsiya maɗar muke ɗaya. Mu kuma ƴan dambe dole in mun kawo ɗan dambe, an kawo ɗan dambe magana, akwai nan mun kawo magana, alhamdulillah. Har gobe akwai ɗan dambe zan cewa akwai ɗan dambe zan cewa kai kakka yi ma abu kamar irin cikin Gurmaɗa, akwai ɗan dambe zan cewa kai kakka ce kakka ma yi, ko ya ne ba zai yi ba. Mutuncin akwai ƴan damben da a cikin kudu ɗin, na rance da Allah da Annabi, akwai ƴan damben da a cikin jama'a mu suke, yadda ya Gurmaɗa ka ganin girma na saboda mutunta ni, jama'a mu wasu ba su mutunta ni, wani ma gane yake inda yana iman da dan maza mu da shi. To da yanzu kuma da Allah zai ɗibo ni, sai ɗibo ni barakalla, ba da za ka yi da ni. Kaga don shi ne kaga ganin in zo matsayin tunda an ka fara wannan wasa, matsayi na ina wuri na, babu ruwana da kai. Ban ce ma ba ka ce man gidanku kai gidanku, in ni samu gidanmu ne, in ka samu gidanku ne mun kai. Yanzu ina mu kowa fatan alkhairi, dan Allah dan Annabi, yan dambe mu san ciwon kanmu, a bar ɗaukan mu yan iska, ƙungiyoyi su ba gaura kanmu. Wai ƙungiya ce wai wanga ka son ka, wanga bai son ka, ƙaryata. Shi ma wani yake da kai. Da wannan lokaci ya wuce, da kai da banza kwali ma yi ka daraja. Ka diba shagon mada, Ka diba ka gani duk cikin yan nan da badda mai yanzu mutum uku na adda zaka cewa yanzu kana neman abu miliyan 1 gare ka samu. Yan dambe cikin manyan da yan dambe na baddan be yanzu alƙawali na mutum uku na zaka nema mutuwa huɗu zaka cewa ina kawo son miliyan 1 ga wane baka wallahi. Amma bayan su yanzu duk wanda kace baka naira 500,000 lalurar 200,000 ta cimma wallahi sai an mai bara gidan dambe.
To sarki, muna godiya da
Ya kamata mu san kanmu, mu san kanmu, mu san ƴan uwan abun ganmu. Ka mutunta na gaba gare ka, ka mutunta na gaba gare ka. Yanzu diba ka kasa ni gidan ɗan kan ba ce ma dambe kana cewa dambe sai ka mu bai da mu ba. Ga shagon Amadi nan, in shagon Amadi yanzu nan da kai gani ne kamar an kace kana son abun miliyan 1 da gudu zai baka shi. Na riƙe da girman Allah. Sanin gidan ɗan kan da haka jiya kudu an kace can diba yana dan wujir yana da gida ga 'ya'ya ne nan dibi su fahimi. To mu ma mu samu mu yi irin nasu mu tanada, ba wai ka samu kuɗi ka sa riga mai kyau ba ko ka sai hula mai kyau ko kuma a ce ma wai kai a'a.
Ko ka sai burgujejen wando ko?
Ya burgujejen wando irin su alasa ko su kasa su bayyana.
To sarki, mun gode.